Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyon. A wannan bidiyon na kawo mana hanya yadda mutum zai verify na email ɗinsa a cikin application na Pi Network da muke mining, domin ya baka dama ka tura coins ɗinka ko kuma ka siya ko ka siyar, wanda kamar yadda kuka sani, ko da exchange ne ma sai mutum ya sa email ya yi verifying tukunna da phone number sa da email ɗinsa kafin nan komin sa ya wuce lafiya ƙalau. Saboda haka a wannan bidiyon zan nuna mana yadda za mu yi verifying ɗin email ɗinmu a cikin application na Pi Network da kuma phone number. Mun yi bidiyon yadda ake verifying na phone number, so yana da kyau ka tsaya ka ga bidiyon nan domin ka ga yadda za ka verify na email ɗinka, saboda sun buɗe yadda mutum zai je verifying ɗin. To ku sani a baya ma sun taɓa buɗewa amma bai daɗe ba suka rufe. Saboda haka yanzu sun sake buɗewa, ka biyo mu ɗaya bayan ɗaya domin ganin yadda za ka yi verify na email ɗinka. Kai tsaye mu shiga bidiyon domin ganin yadda ake. A ɗan uwa, kamar yadda kake gani, da zaran ka danna application na Pi Network ɗinka za ka yi mining, za ka kalla an nuno ma wannan fuska kamar haka, an ce ka je ka verify na email ɗinka. So ko da ma baka ga wannan saƙon ba, za mu nuna maka hanyar da idan sun buɗe sun baka daman ka yi verify ɗin email ɗinka, za ka je ka yi shi lafiya ƙalau. So kamar yadda kuke gani, kowa da ya san wannan shine fiskan application na Pi Network. To kai tsaye za ka zo ka danna wannan yanka yanka guda uku. So in ka danna shi, za ka zo ka danna nan inda aka sa profile. In ka danna, zai buɗo ma wannan fiska kamar yadda kuke gani. So nan waje ne da za ka tambaye su domin su baka dama ka canja suna idan ka sa suna ba daidai ba a Pi Network ɗinka, irin sunan da ya yi bamban da ke jikin katinka. Kun ga nan phone number na verify, wanda na nuna bidiyon, na yi bidiyon yadda ake verify phone number da Facebook. Sannan wannan shine sun buɗe na email wanda za ka verify ɗin email ɗinka, wanda a baya sun taɓa buɗewa suka rufe. So kai yanzu sun sake buɗewa. Kai tsaye sai ka danna wannan guri da aka sa verify. Kana dannawa zai kawo ka wannan fiska kamar yadda kake gani. Abun da suke magana shine a nan za ka sa musu email ɗinka a nan gurin domin su baka daman kai verify ɗin email ɗinka, domin komin ka ya wuce lafiya ƙalau, baka da wata matsala a cikin application na Pi Network ɗinka. So kai tsaye sai ka zaɓa email ɗin da ka buɗe Pi Network ɗinka da shi. In ma baka sa email ba wajen buɗewa, yanzu sai ka sa email ɗinka wanda za ka yi verify na Pi Network. Kun ga kamar yadda kuke gani, yanzu gashi na sa email ɗina. Sai kawai ka zo ka danna inda aka sa verify kamar haka. So kana dannawa za ka ɗan jira shi kaɗan, ba zai daɗe ba zai wuce, matuƙan in kana da network mai kyau kuma wayanka tana da babban RAM ko in ce version. So kai tsaye in ya buɗe zai kawo ka wannan fiska, za ka ɗan jira kaɗan a nan. Kana jira zai kama loading da kansa kamar yadda kuke gani. Zai fitar ma da email ɗinka a sama. Za su ce sun tura maka saƙo ta cikin email ɗinka da ka sa musu domin ka je ka kai verify na shi wannan email ɗin cikin sauƙi. So kamar yadda kuke gani, bayan sun tura maka wannan saƙo, abun da za ka yi shine a nan za ka koma cikin kan Gmail ɗinka a cikin wayanka. Kana hawa kan Gmail ɗinka da ka buɗe, za ka kalla sun turo ma saƙo kamar haka a wannan Gmail ɗin da ka sa musu wajen verify. Kai tsaye sai ka je sai ka danna kan wannan saƙo da suka turo ma kamar haka. So kana dannawa saƙon zai buɗe kamar yadda kake gani a nan. In ya buɗe, gashi nan daga nan sun ce za su duba in ka yi verify ɗin, da su duba saƙonka ba tare da wani ɓata lokaci ba. So kawai abun da za ka yi a nan, sai ka je ka danna inda aka sa click here ɗin nan in verifying ɗin nan, sai ka je sai ka danna shi kamar yadda kuke gani. Kana danna shi kamar haka, gashi nan za ka kalla saƙon, sai ka zo ka danna shi, gashi nan click here in verifying, sai ka danna shi haka. Kana dannawa zai buɗo ma dukkanin browser da kake aiki da su da wayanka, sai ka zaɓa da wace browser kake aiki. Ni ina amfani da Chrome browser, sai na danna. Ina dannawa zan jira shi kaɗan. Za ka jira shi kaɗan, zai yi searching ba tare da ɓata lokaci ba. Yana gama wannan searching ɗin zai nuna maka cewa a email ɗinka ya yi verifying ko bai ba. Za ka gani duk abun da yanzu ba tare da ɓata lokaci, kamar da kuke gani, za mu ɗan jira shi. So mun jira shi, kamar da kuke gani, kun kalla abun da suka nuna, sun ce email ɗinmu ya yi verifying successfully, ya yi verifying. Yanzu gashi nan kamar da kuke gani, email ɗinmu mun riga da mun verify. To abun da za ka yi a nan, sai ka koma cikin application ɗinka na Pi Network kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu koma cikin application ɗin. So kana koma cikin application ɗin, kun ga nan sun sa mana good, akan da sun ce verify, yanzu kun ga sun sa good, amma sun ce gashi nan suna update ɗinsa. So ba tare da ɓata lokaci ba, za ka ɗan jira ko ɗan bayan awa ɗaya kamar da suka nuna ma a baya, ko kuma in wasu mintuna, za ka zo ka samu an yi updating ɗinsa. Matuƙan ka sa komai daidai, za ka ga verify ɗinka ya lafiya ƙalau. So nan kuma shine wancan inda za ka tambaye su domin ka gyara sunanka idan ka yi mistake a sunanka.
So a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon, sai Allah ya haɗa mu a wani sabon bidiyo.